وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Na'am.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Allah ya albarka. Allah ya ce bayan a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna shaytana yanzaghu bainahum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Allah ce ka ce wa bayina su rinka faɗin magana mafi kyau. Hakika shaiɗan yana sanya barna da ɓatanci a tsakaninsu sakamakon mummunar magana. Inna shaitana kana lil insani aduwwan mubina. Hakika shaiɗan ya kasance abokin gaba ne mai bayyana gabarsa ga ɗan adam. Rabbukum a'lamu bikum in yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibukum wa ma arsalnaka alaihim wakila. Allah ce Ubangijinku shine mafi sani game da ku. Idan Allah ya so sai ya yi muku rahama, ko in ya so ya yi muku azaba. Haƙiƙa innahu in yasha yarhamkum aw in yasha yu'adhibukum wa ma arsalnaka alaihim wakila. Allah ce ba mu aiko ka akan su don ka zama mai kiwo da sa ido ba. Wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard. Allah ce Ubangijinka shine mafi sanin duk wanda yake cikin sama da cikin ƙasa. Walaqad faddalna ba'd an-nabiyyina ala ba'd. Kuma haƙiƙa mun fifita waɗansu annabawan akan waɗansu. Wa ataina Dawuda zabura, kuma muka bayar da zabura ga annabi Dawud. A cikin waɗannan ayoyi mun ƙarƙare ne da bayani akan falalar annabawa, yadda Allah ya fifita su suka fi kowa. Ula'ika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Ba waɗanda Allah ya wa ni'ima a cikin halittunsa kaf kamar annabawa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce su annabawa zaɓinsa ne da kansa, ba wani ne yake sa shi ko ya roƙe shi sai ya zaɓa ba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah ne ke zaɓa da kansa. To sai muka ce kuma su annabawa mataki-mataki ne. Ka ce annabawa gaba ɗayansu mataki na farko kenan. Mataki na sama shine matakin waɗanda Allah ya ɗaga darajarsu daga annabta kaɗai zuwa annabta da manzanci. Shi yasa malamai suka ce kowane annabi, kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ba ne manzo. Saboda kafin ka zamo